Tofa turkashi. A ƙarshe dai Najeriya ta ba ƙasashen AES haƙuri kan batun jirginta da kuma sojojinta kamar yadda muke gani. Ambasada Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, shi ne dai wanda ya jagoranci wata tawaga ƙafa da ƙafa kan batun jirgi da kuma sojojin Najeriya zuwa ƙasar Burkina Faso kamar yadda dai muke gani. Ambasada Yusuf Tuggan ya shaida wa manema labarai cewar ya zo ne domin a samu a nemo hanyoyi wanda za a ci gaba da inganta zamantakewa da kuma alaƙa tsakanin ƙasashen na Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya, inda ya tabbatar da cewar shugaban ƙasar Najeriya shi ya aiko su domin magantawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, inda suka samu zama na ɗan wani lokaci kan batun da ya shafi riƙe jirgi da kuma sojojin Najeriya, wanda ake kyautata cewar har zuwa yanzu dai ba a saki wannan jirgi da kuma sojoji ba, yayin da al'umma wasu da dama ke ganin cewar Najeriya ta amfani da ƙarfin soji domin ƙwato wannan jirgi da kuma sojojinta, wanda wannan hakan ba zai iya yiwuwa ba. Sai gashi a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare. Minista Yusuf Tuggar shi ya jagoranci matafiya, shi ya jagoranci kwamiti na musamman domin tattaunawa akan wannan al'amari kamar yadda muka gani dai, inda ya shaidawa manema labarai cewar za a ci gaba da danƙon zamantakewa tsakanin waɗannan ƙasashe. Ma ji magani dai, ga dai 'yan gwagwarmaya irin su Malam Abubakar Mara sun magantu akan wannan al'amari.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nigeria ta ba Burkina Faso haƙuri. Da muka hito zancen jirgin Nigeria da Burkina Faso ta kama, jirgin soji, da muka ce IS suna da gaskiya na cewa jirgin nan ba shi da amma takardu, ba a ba shi izinin bin ta Burkina Faso ba ya shiga wurin. Muka zo muka ce kuma jirgin nan an samu shi na'urori na leƙen asiri wanda suna da haɗari ma. Sannan kuma na cewa ba da gaske ba ne wai zancen jirgin nan zai tafi Portugal ne, a'a, jirgin nan ya tafi wani leƙen asiri ne wanda bai kamata ba a sararin samanin Burkina Faso. Kuma bayanin ƙasashen shi ne mai gaskiya. Mutane sai ku hito ku ce a'a, ba haka ba ne, muna ma Nigeria shari ne, wane ne da wane ne. Ku diba yanzu officially a hukumce Nigeria ta tafi ta ba Burkina Faso haƙuri da ƙasashen IS. Yusuf Tuggar da kanshi, ministan harkokin wajen Nigeria, ya tafi da babbar tawaga ga Burkina Faso har ya samu ya haɗu da shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya ba da haƙuri. Bayan Yusuf Tuggar ya haɗu da shugaban ƙasar Burkina Faso, da ya hito a bayanin shi ya ce ya zo ne da risala mai mahimmanci daga shugaban ƙasar Nigeria Bola Tinubu Ahmad ta yan uwantaka. Ya ce kuma ya zo ne da sunan ƙasar shi don ya ba Burkina Faso haƙuri akan shigowar jirgin Nigeria sararin samaniyar Burkina Faso. Ya ba da haƙuri, ya ce haƙuri ne officially a hukumce suka zo suka ba Burkina Faso. Har ya ƙara da cewa ya gani wasu labarurruka ko kuma wasu mutane ko kuma wasu tsayin 'yan siyasa wanda suke soki burutsu a bisa social media, suna cewa wai Burkina Faso ta kai ma Nigeria hari, suna cewa wai sojawa 11 nan da aka kama ba a ci da su, suna cewa wani abu. Ya ce su dai da sunan hukumar Nigeria ba tare suke da wannan maganan ba. Ya ce duka wani dan Nigeria wanda a wannan lokacin ya hito ya zagi Burkina Faso ko IS, Yusuf Tuggar da bakin shi ya ce su ba su goyon bayan wannan abu. Ku ba gaskiyan tafiya ƙasashen IS, mu yanzu a tafiyan da muke, gaskiya dai kam yana da kyau kowa ya sani, a tafiyan da muke kasashenmu na IS, ko Burkina ko Mali ko Niger, ban mu tafiyan kin mutane ko mu yi ma wasu shari, ban mu buƙatar wannan abun. Neman abun da muke shine mu gyara ƙasarmu. Na biyu kuma zancen tsaro, musamman yau a ƙasashen IS mu ne muke tsaron mu da kanmu. Ban mu ba da dama ta wata ƙofa ko mun karamtanta wani abu ya shigo wanda zai taɓa mana tsaro a cikin ƙasashen mu na IS. Kuma a ce jirgi da na'urori ya shigo ƙasashen IS babban haɗari ne.
Ga yanzu Nigeria nan ta je officially ta ba da haƙuri, kuma Burkina Faso da ƙasashen AES ba wai riƙe abin za su yi a yi faɗa ba. Muna iya gani zuwa gobe ko banda gobe mu gani Burkina Faso ta saki sojawan jirgin. In sun gama bincike, in sun ga ya kamata a saki, ta yi shi ma su sake shi. Amma gashi nan daga hukumar Nigeria da kanta ta tabbatar da cewa AES Burkina Faso su ne suke da gaskiya, tunda ka je ka ba da haƙuri, idan baka yi laifi ba, ta ya ka je ka ba da haƙuri? Allah ya dai ya ƙara fahimtar da mu, kuma musamman ma 'yan uwanmu na Nigeria masu sauraron mu, yana da kyau kullum mu riƙa bambanta maganan siyasa. Idan mun hito mun yi maganan siyasa, abubuwan da shugabanni ne suke yi wanda bata da alaka da wata 'yan uwantakanmu ko kuma da wani abu. 'Yan uwantakanmu Allah ya kara mata ƙarfi kullum, kuma zancen siyasa abu ne wanda muke fatan kullum ya gyaru. Kuma tabbaci ne, ko kun sani, mu mun sani, hukumar Najeriya tana abubuwa da yawa wanda yau ba su gyara Najeriya, ba su gyara kasashenmu. Kuma kun sani sosai na cewa hukumar Tinubu da ma'aikatan shi suna haɗa baki don a riƙa tada mana hankali a cikin wa'innan ƙasashenmu. Muke fata da mu da ku mu duka duka munafincin su ya ƙare don ƙasashenmu su zama lafiya, mu ci gaba kuma lafiya cikin uwantakanmu. Allah ya samu dace.
To wannan kenan. Ma ci gaba da zira ido kuma mu ga abin da zai je ya zo bayan wannan tawaga ta musamman wacce ta shiga cikin ƙasar Burkina Faso domin magantawa da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, dangance da matsaloli da suka kunno kai tsakanin ƙasashen AES ɗin da Najeriya, wanda ta kai ta kawo Burkina Faso ta daƙume jirgin Najeriya da kuma sojojinta. Amma zuwa yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya ya aika Ambasada Yusuf Tuggar domin tabbatar da an samu daidaito, an kuma ba da haƙuri don ganin hakan ba ta sake afkuwa ba, inda dai suka zanta suka tattauna, tattaunawa dai ta musamman, wanda har zuwa yanzu dai ba mu tabbatar da abin da zai je ya zo ba. Shin za a saki wannan jirgi da sojoji ko kuwa akasin haka? Za dai mu ci gaba da lalubawa mu jira, amma dai tabbas ƙasashen AES za su iya haƙuri duba ga irin yadda aka yi tattaki domin magantawa da kuma ba su haƙuri akan wannan laifi da Najeriya ta amshe shi. Wannan da yana nufin Najeriya ta amshi laifinta kamar yadda muka gani. To muna fata Allah ya ƙara haɗa kan waɗannan ƙasashe, ya kuma kawo mana ƙarshen zaluncin azzaluman shugabanni wanda ba sa son ci gabanmu, ya kuma kawo mana ƙarshen Turawan mulkin mallaka da ire-iren su Tinubu masu son haɗa kai da su domin cin gajiyar dukiyoyinmu da arzikinmu. Allah ka iya mana ba don halinmu ba. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.